Nan ya fito ya same su duk sun kwankwanta, ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, ya ce: "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya kama hanya ya shige. Kaga Allah ya tseratar da shi daga nan. To kuma ya kama hanya yana tafiya, nan da nan ya je kogo ya shiga. Bayan ya shiga wannan kogon, nan ma bai tsira ba, aka turo. Da aka turo suka tawo suna neman sa, suka samu bokansu, ya gaya musu ga inda sawun annabi yake. Suka ya dinga bi, su ba sa iya gani, amma shi yayi nasa sau dabarin yana iya gani har zuwa kan kogon. Wato Allah, lamarin Ubangiji abin tsoro ne. Kaga idan kariya zai bayar, sai a yi zaton su Jibrilu zai turo ko? A shi ba sai ya turo Jibrilu ba, ba sai ya turo mala'iku ba. Duniyan nan gaba ɗaya in ya tura mata sauro ta ishe ta. Sauro kawai ya ce ga abin da za ta ishe shi. Gashi nan dai ka kalle shi lange-lange, amma aka masa umarni aikin da zai yi, kai ba lalle ka iya shi ba. Haka kuma Allah ya yi. Abin da ya turo, sai turo gizo-gizo, ya ce da shi ya yi saƙa, saƙa wacce take tsohuwar saƙa. Ka san akwai sabuwa, akwai tsohuwa. Ya yi saƙa mai nauyi, ya turo kuciya, ya ce ta ɗora ƙwai a kai. Suka zo, bokon ya kawo su har gurin, ya ce yana nan. Suka ce: "Maƙaryaci, ya za ka rena mana hankali? Ka kalle da gurin yake, wannan alal aƙalli ma ta girmi kakanka saƙan nan. To yaya suka shiga? Buɗewa suka yi ko ta yaya suka ƙi yadda?" Sai na Abubakar As-Siddiq yana cewa wallahi duka yana kallo ƙafafuwansu, da za su ɗan sunkuya za su gano mu. Amma saboda sakina da ɗumanina da sakankancewa da Allah irin na manzan Allah, shi daga kwance ma yake. Sai na Abubakar yake rarrashi: "La tahzan, inna Allaha ma'ana. Karka damu, kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru." Haka suka juya suka yi tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare shi daga nan. Kaga bi kenan. Sannan sun fito suna cikin tafiya, bayan waɗannan sun koma, sai suka haɗu suka ce duk wanda ya nemo inda yake, akwai raƙumi, jajayen raƙuma guda 100 wanda za a bashi. Wannan raƙuman da aka faɗa, kamar kai ne a ce jeep za a baka guda 100, jeep guda 100, ai ka san da kuɗi da yawa ko? Haka aka yi. An ce akwai Suraka. Suraka shine wanda ya iyayensa sai da ya zo tarar da su manzan Allah akan hanya. Da ya kusatar da su, Allah ya ƙasa umarni ta kama shi. Da ta kama ainihin abin da yake kai abin hawansa, ya faɗo, ya yi kamar ya juya, ya gafa wannan raƙuma 100n nan fa. Ya sake duba dokin nan, ya ga dokin nan ai ta sake shi ƙasar. Ya sake tsalle ya hau, ya sake binsa. To daga nan fa ƙasa ta wawanke baki, ba iya abin hawan ba, shi ma za ta iya lamushe shi. Da ya ga da gaske ba za ta kama shi, ya ce: "Ya Rasulallah, ya amana, amana ya Rasulallah, a zuwa kulla amana ya Rasulallah." Manzo Allah ya wayoyo, ihunsa aka ji, aka wayoyo aka gan shi. Manzo Allah ya ce: "To shikenan, ka je, mun kulla amanar, ka tafi." Sai ce: "A'a ya Rasulullahi, ina so a rubuta min a rubuce, in written." Yana tsoron kar ya yi gaba annabi ya ɓace, ƙasar ta sake buɗewa, amma inda rubutu da izinin annabi, to kaga ya tsira. Sai na manzo Allah sai sallama ya sa sai na Abubakar ya rubuta masa, aka bashi. A shine manzo Allah yake cewa in ka yi haƙuri ma, da sannu za a kafa ma ainihin kambi na sarauta. Kuma hakan ta faru.
الآية.
Ka karanta wannan aya.
وقوله إلا تنصروه فقد نصره الله.
To in kun taimake shi ko ma ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. Ai ina mamaki in ji mutane suna cewa wai za mu kara annabi, za mu kara annabi. Waye zai kara annabi bayan ko a wajen yaƙi idan masifa ta yi masifa, bala'i ya bala'i, Sahabban a guje suke zuwa su dawo bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bala'i in yi bala'i, bayan sa ake dawowa. Ko yanzu al'umma abin da bata gane ba, duk wannan masifin da ake ciki a duniya da bala'o'i da suke damun mu na gidajen mu da kawukan mu, ai annabi muke saki. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, haka ne ko? Wa ma kana Allahu mu'azzibahum
yastaghfirun.
Wa hum mustaghfirun, haka ne ko? In dai har mutum zai gane wane ne annabi a cikin zuciyarsa, duk bala'in da ya taso ma, turawa bala'in annabi, ka ga yaya abin zai zama. Kuma tarihi, duk wanda ka gan shi yanzu a duniya a nutse, za ga ahalin sufaye ne. Abin da ya dame su sai Allah. In dai za ka dinga ambatan Allah da kyau da yawa, wani a masifar da ake ciki ma, labarin ta ma Allah ba zai bari ka ji ba, sai dai in ka fito ka ji labarin ta ma, Allah ba zai barka ka je bare ka da hankalinka ya tashi. Ai ta ambatan Allah, ai ta ambatan manzan Allah. Na'am.
وما دفع الله به عنه
Da abin da Ubangiji ya ije masa da shi gabarinsa a cikin wannan kissa daga abin da aka cuce shi
في هذه القصة من آذاهم بعد تحريهم لهلكه وخلوصهم نجيا في أمره ولا أكز.